Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi. Matsayin mandadarka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Duk da cewar ɗan takarar shugabancin ƙasa sanye da rigar jam'iyyar NNPP a zaɓen kakar shekarar da ta gabata, madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, 'yan kwanakin nan ya shelanta wa duniya cewa babu wani shiri ko kuma kulle-kullen kitsa auratayyar gamayyar jam'iyyun siyasa tsakanin jam'iyyarsa ta NNPP da ragowar jam'iyyun hamayya domin yi wa gwamnatin APC hayaƙi fidda na kogo daga fadar mulki bila a shekarar 2027. Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar laimar jam'iyyar PDP babbar mai hamayya, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, shi ma ke zargin APC da gwamnatin ta da yunkurin yi wa jam'iyyun hamayya ƙanshin mutuwa gudun kada su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yi mata taron dangin dankara ta da ƙasa a waccan kaka ta sauya ludayi a dawo da mabukatan ke yi wa tanadi. Wazirin na Adamawa Atiku Abubakar ya yi wannan furici ne a matsayin martani ga wasu kalamai masu kama da barin zance da aka ce sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Felix Morka ya yi kan ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi game da tsokacin da ya yi a kan gwamnatin APC, inda Felix Mokan ya yi wa Peter Obin wankin babban bargo tare da yi masa kashedin cewa ya gargaɗi harshensa kada garin hamayya ya wuce gona da iri ya taɓa martaba da kimar jagaban ko kuma gwamnatinsa, tunda dai yana ƙoƙarin tsamo wa 'yan Najeriya kitse daga wuta. A cewar Atiku Abubakar, akwai matakai da dama da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke ɗauka na murƙushe 'yan adawa, amma ya sani shi da makarrabansa kurarun kura adawa baya razana zaki domin shine sarki. To sai dai da ke an ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfe, tun gabanin a kaita da nisa jam'iyyar APC ta yi martani inda ta ce tana mamakin yadda jam'iyyun adawar ke juya magana tare da jirkita ma'anar abin da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Felix Morka ya faɗa. Ko da dai a cewar APC ta sani sarai irin abin nan ne da Bahaushe kan ce mai ganin wallanka ko da ruwa ka faɗa sai ya ce ka tada ƙura. A saboda haka sarin bahanin 'yan hamayyar da surutai marasa tushe ballantana makama ba za su hana ta mayar da kura ba a duk lokacin da suka kawo mata farmaki irin na siyasa. Alhaji Iliya Damagun shine shugaban rikon jam'iyyar PDP na ƙasa. Idan kuma ba a manta ba, a 'yan kwanakin nan an jiyo shi yana shelanta wa duniya irin shirin da jam'iyyar ta suke yi na yi wa dukkanin 'ya'yanta da aka ɓatawa har ma suka raba gari da ita da ƙirjin haƙurƙurtar da su su komo a ci gaba da tafiya tare domin kifar da gwamnatin APC a kakar zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Daga cikin jigajigan siyasar arewacin Najeriya da Damagun ɗin ya ambata PDP za ta rarrasa, akwai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda wasu ke cewa da kamar ya wai gurguwa da auren nesa ya iya yin komayya da wayya zuwa PDP. To amma idan aka yi la'akari da zaurancen nan da masana kan cewa ita wannan sabga ta siyasa ba ta da masoyi na dindindin, haka zalika ba ta da maki na dindindin, kasuwa ce kurum ta buƙata, wacce hatta waɗanda kanwarsu ba ta jiƙuwa moɗa guda ma idan ta ɗauro sai ka iske a ciyayyar ta sun yi tarayya. Ko ma dai me ke ciki, akwai lokaci ne kawai zai yi alƙalanci, tunda dai a yanzu ana tsakiyar rani, gizagizan hadarin kakar zaɓen shekarar sauya ludayi a dawan basu riga da sun fara hada jido ba. Amma duk da haka, a cewar matashi miji sigan jingausu, sun tsaguma waccan kakar sauya ludayi a dawo ta zo domin yin kakarar wasu wakilai a tagwayen zaurukan majalisun dokokin tarayyar, saboda wai sun fahimci da su ake hada baki ana cin dunduniyar yankin arewacin Najeriya.
Yau gudun ya da ƙanin wani ake yi sakamakon ƙarancin wakilai da muka samu masu kishi a shugabanci na majalisa a tarayyar Najeriya. Musamman ka ɗauki majalisar dattijai da aka zo, kaga ɗan jihar Kano shine wanda yake lamba biyu a wannan majalisa ta dattawa. Amma abin takaici, a lokacinsa ne mutanen arewacin Najeriya suka fi dafa kai, suke kuka, ake mutuwa da yunwa. A lokacinsa muka rasa tsaro, a lokacinsa man fetur ya fi ƙarfin talaka, a lokacinsa aikin yi ya fi ƙarfin talaka. A lokacin ina mai tabbatar maka da cewa ilimi ma ya fi ƙarfin 'yan arewacin Najeriya. Saboda haka wannan majalisa ba za a taɓa mantawa da ke ba, kuma in Allah ya yarda a shekara ta 2027 za mu kakkaɓe gurbin 'yan siyasa marasa kishin al'umma, wanda kullum in kaga wannan sanata yana rawar jiki, to rubabbin 'yan siyasa zai karɓa marasa amfani. Shine ana zargin ko irin su Dugwal ne, irin su Abbas, rubabban ɗan siyasa wanda bai taimaki mutane a Gwale ba, rubabban ɗan siyasa wanda aka kai shi ma'aikatar commerce ya kasa, rubabban ɗan siyasa gajiyayye wanda aka kai shi ma'aikatar rural and urban, wannan ma'aikatar ma ya kasa riƙewa. Wannan abin da kai ne girma gwamnati da dama tuntun ƙungiya Abba Ka Gyara Targaɗe kuma zafin sa muka yi tofin Allah wadi da irin rukon da wannan mutum yake ma'aikatarsa. Yanzu gashi nan ya tabbata cewa ba masoyin gwamna ba ne, amma kar Abbas ya manta babu irin soyayyar da mai girma gwamna bai nuna maka ba, domin da ba dan mai girma gwamna ba, jagora ma bai goyi bayan a naɗa ka ba, domin jagora ya tabbatar da cewa kai ba ingantaccen mutum ba ne a siyasa wanda za a sa a ma'aikata a samu biyan buƙata.
Miji Sigan Jangau kenan, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafi, ɗaya daga cikin matasa masu kare muhibbar gwamnatin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a Kano. Gwamnatin NNPP Kanan da hatta wani tsagi na magoya bayan APC da ake kira kadangaren bakin tulu ke more ta goma rufa mata baiti, wanda ko a wannan bigire mun karɓi bakuncin Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa da ya shigo shirin na Iya Ruwa yana linkaya akan gorar yabo da jinjina wa salon kamun ludayin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, sakamakon yadda ya ce su ma sun gamsu yana jibintar al'amuran Kanawa, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi.
Ya zama wajibi mu jinjina wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusufa Kadimul Qur'an bisa yanda yake jibantar al'amuran rayuwar ɗan mai karar da ɗan mai yaro. Mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano muna godiya 100% bisa yanda kake taimakon al'umma da jajircewar mataimakanka na musamman irin su mai girma SSA Alhajiji na Goda, Dr. Alhajiji na Goda, da kuma mai girma Ismaila Murtala Zawa'i da Nura Bakongoshe da Ali Gyara Hausawa. Ubangiji Allah ya ɗaga rinkafa gaba. Mai girma gwamna, ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi. Saɓanin gwamnatin jam'iyyar mu ta APC, gwamnatin da idan muka fito muka ba da shawara a gyara ake kiran mu da cewa mu makiya ne. To muna tabbatar muku mai girma gwamna Abba Gida Gida sai yayi huɗu, sai ya ƙara huɗu da ikon Allah da yadda Allah, kuma muna nan a cikin jam'iyyar APC, babu inda za mu ci.
To da wannan suka da kuke wa jam'iyyar taku, ku tsunduma cikin jam'iyyar NPP mana gaba ɗaya ma kowa ya huta.
Ba maganar mu koma jam'iyyar NNPP, Alhaji. Mai girma gwamna Abba Gida Gida yana yin abin da ya kamata. Da zuwan mai girma gwamna an ɗibi ma'aikata bila adadin. Da zuwan mai girma gwamna ya biya 'yan fansho. Da zuwan mai girma gwamna yana ta bulbulo ayyuka yanda ya dace. Kaga dole ne mu jinjina wa gwamna.
Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa na ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu da ake ganin ta zamar wa jam'iyyar APC tamkar kwikwiyon kura. Kamar yadda aka sani, kirarin Kwankwasiya dai shine aka ce amana, amanar da aka ce 'yan asalin ɗariƙar jini da tsoka ba sa ciwo madugu idan ya danka musu duk zigar mai ziga da firiritar 'yan angiza mai kan turuwa. Yaƙini da hakan ce ta bazamo ɗan gwagwarmaya Kabiru Mai Taya Ƙaura Goje, shugaban ƙungiyar NNPP Media Forum reshen ƙaramar hukumar Nasarawa. Ya zo yana cewa ƙure a dakar riƙon amanar madugu shine gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. A saboda haka dole ne su yi masa fatan Allah ya maishe da gyaɗarsa zinare.
Ina gode wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a bisa riƙon amana da ya yi wa jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, domin Injiniya Abba Kabir Yusuf sau uku yana cewa shi tsakaninsa da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso takalmin kaza ne ya mutu ka raba, har yake cewa babu wanda zai iya raba shi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan ne yake nuna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗan manyan gida ne, kuma mutum ne mai gaskiya da riƙon amana wanda bai ya gaji halacci bai gaji.
Gaji butulci ba. Sannan kuma in yaba wa shi mai magana da yawun Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, shine Abdulmumin Jibrin Kofa, wa'annan maganganu da i a su Kawu Sumaila, su Kabir Alasar, su Ali Madaki, wannan magana mu ma muna goyon bayanta, domin Ƙofa ya ce yana tattauna da su, mun sani suna ba da gudunmawa a wannan harkar. To amma muna kira ga shi mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da kada ya bi 'yan walawala waɗanda aka zo aka ce ya samu ƙuri'a guda 3,000 a primary election, aka ce ya samu ƙuri'a ƙwaya 300,000, wani ya samu ƙuri'a miliyan 1.5, kuma a gaban tsohon gwamna, a gaban shugaban jam'iyya aka yi, a gaban shi abokin takararsa, kuma aka rarrahe ka aka baka kujerar ɗan majalisa, ita ma aka bi ka aka turmihe ka aka ƙwace. To muna ba da shawara a madadin yadda kake ƙoƙari, kada ka biye wa waɗannan mutane 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai waɗanda suke so su raba ka da kujerarka, domin ƙoƙarin da kake ne shi yasa muke haska wannan maganar akan cewar hima Ƙofa wannan ƙoƙarin da kake yi wa al'umma shi yasa yake baka shawara.
Wataƙila kuma maganar tsayawa ƙiƙam da zuciya ɗaya cikin tsarin Kwankwasiyar da Kabiru Mai Taya Ƙaura Goje, shugaban ƙungiyar NNPP Media Forum reshen ƙaramar hukumar Nasarawa, ke magana. Ta bawa dattijo Alhaji Sule Ke Fage, shugaban ƙungiyar Sharɓar Roman Dimokuraɗiyya, damar yin tsokaci game da yayyafin jin kan magoya baya masu magana a rediyo da gwamnatin Kwankwasiyar ta yi a ƙarshen makon da ya gabata, duk kuwa da kasancewarsa ɗan jam'iyyar APC mai hamayya.
Na ga 'yan media kowa yana dariya, an ja romo, an ji abun hawa, haka ma Kawu Sumaila shi ma ya haka. Duk da dai mu abokan hamayya, na ji gwamna ka burge ni, ka ce mu abokan hamayya muna yabo, kuma Zuwa'i da Nagoda da gyaran ya Allah shi muku albarka, saboda kun kokarta kun tabbata an samu wannan. Mu dai ba mu sa rai ba. Bari in dawo da local government ɗina ta Kano Fage. Alhamdulillahi, mun samu jagora Sila Chamba na gari ne. Sannan sai aka samu shi chairman ɗinmu Misau Salisu Misau, ƙoƙarin da yake yi yana so ya dawo da Fage sabuwa tangararau, kuma ya gada a wajen shi Honorable Chamba. Saboda me? Mun yi sa'a Tukur ɗan majalisar jiha yana ta ƙoƙari, ga ɗan majalisar Muhammad Bello Shehu Barista, akwai asibitin Sabo Garba ya sa a mai da shi na zamani, saboda sun haɗa kai. Shi ciyaman ɗin ne ma da kansa ya zo ƙaddamar da buɗe shi. To kaga haka ake son siyasa, ba wai ana siyasa ana gaba ba. Sannan kuma na zo ɓangaren mata, ina so duk yadda za a yi a taimaka, a dinga taimakon mata da 'yan jam'iyya. E be like say God don better our bread with better chairman now wey dey work. That's how Masu see how e dey do better things. See House of Rep, Barrister, e dey try. See House of Assembly, Tukuri dey try, and we grab Honorable Sule Chamba as a jagora.
Da ke kuma dattijo Sule Ke Fagen ya karkare jawaban nasa ne da jirgaggen harshen Nasara. Idan za a iya tunawa, a Litinin ɗin wannan mako ce gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rantsar da sabbin kwamishinoninsa su biyar. Tuni kuma kamar yadda doka ta yi umarni suka shiga ofis har ma suka fara aiki gadan-gadan, wanda a dalilin hakan Abba ɗan autan Kwankwasiya, garkuwan matasan Kano kuma sarkin yaƙin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya zo yana cewa yadda da amana ya sanya gwamna ya ɗora musu wancan nauyi, a saboda haka ya kamata su sauke shi kwabo da kwabo.
Kira da kwamishinonin mai girma gwamna ga baki ɗayansu, da tsofaffi da sababbi, ya zama wajibi ku sani cewa mai girma gwamnan jihar Kano, Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf Bulldozer, sarkin aiki, ya baku amana, ya ɗora muku nauyi mai girman gaske. Ku fito ku sauke wannan nauyin da amana da mai girma gwamna ya ɗora muku. Ya zama wajibi ku fito ku ci gaba da yin ayyuka, ku ci gaba da tallafawa 'yan jam'iyya, ku ci gaba da tallafawa al'ummar jihar Kano wajen fito da ayyuka na raya ƙasa, na raya jihar Kano. Kowa ya sani cewa yanzu gwamnonin Najeriya state 36 koyi suke da ayyuka irin na mai girma gwamnan jihar Kano, Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Kuma mai girma gwamna ya samu gogewa a wajen jagora ƙwararren direba, wato Injiniya Sanata Maulana Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso. Mai girma jagora Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, muna addu'a Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai amfani. Allah Ubangiji ya riko da hannayenka, Allah ya kai damo Ga harawa, Allah ya mai da gyaɗa zinare. Mai girma jagora Sanata Shehu Muhammadu Rabiu Kwankwaso, duk ɗan jihar Kano, duk ɗan Arewa, duk mutumin da yake son ci gaban ƙasar nan, dole ya fito ya taya ka da addu'a, dole ya fito ya ci gaba da taya ka gwagwarmaya, dole ya fito ya ci gaba da yaɗa manufofi domin cewa mu ga cewa 2027 Allah ya tabbatar mana da muradinmu a Najeriya gabaki ɗaya. Kai mutum ne mai nagarta, mutum ne wanda kake ƙauna Arewa, kake ƙauna al'umma Arewa, kake ƙaunar Najeriya. Kuma kowa ya sani cewa kyawawan manufofinka da aƙidunka suna kwatankwaci da irin na Sanata Shehu Muhammadu Rabiu Kwankwaso.
Abba ɗan autan Kwankwasiya, garkuwan matasan Kano kuma sarkin yaƙin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Fatan 'yan Kwankwasiyar dai shine 2027 Madugu ya zama lamba ɗaya a wannan ƙasa. Kano kuma gwamna Abba Gida Gida ya saba ya zarce zarcewar da 'yan APC Gandujiya ke cewa zance ce kurum, domin su ne za su yi komayya da wayya kan karagar mulkin Kanan. Ko da dai a cewar babban mashawarci na musamman ga gwamna kan harkokin siyasa, Honorable SSA Sunusi Siraja Kwankwaso, lakabin Kotun Koli, ci gaba da aikace-aikacen raya ƙasa irin na Madugu da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ɗora kuma yake yi, su ne za su zamar masa tsanin kuma hayewa kujerar mulkin Kanan a 2027, walau 'yan hamayyar sun so ko sun ƙi. Sunusi Siraja Kwankwason ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi yayin wata ziyara da 'yan ƙungiyar Kwankwasa ne Towa Kwamiti suka kai masa domin ƙara jaddada goyon bayansu ga tsarin Kwankwasiyya.
Allah ya ni'imta mu da gwamna, gwamna ɗan albarka, photocopy na Kwankwaso, wanda yin abin da mai girma gwamna Kwankwaso yi. To wannan shine abin jin daɗi da muke sa rai, insha Allahu, irin abin da tagomacin da mai girma Kwankwaso yi muku, shi ma muna fatan wannan zai ɗora a kan abin da Kwankwason ya yi. Saboda haka a nan ina gode muku, ina so in gaya muku cewa ita wannan Kwankwaso Tour 2027, tun yanzu motsin da kuke so ku fara, kamar yadda nake faɗe kullum, da can an zo ana magana miliyan 2 a ƙuri'a Kano. Miliyan 2 a ƙuri'a Kano ta yi kaɗan, kuma ba wai ta yi kaɗan ne don ba ƙuri'a ba ne, ta yi kaɗan ne don an samu gurɓatattun masu mulki da suka riƙe a lokacin da suke riƙewa. Wani ina fargabar kai ya fito ya zaɓe a sare shi ko a soke shi ko a yi markaza. Wani ina ganin in ma ya ci zaɓen kwacewa za a yi. Amma zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf da aka yi, Allah ya tabbatar masa da kujerarsa har Supreme Court, har kawo yanzu shine gwamnan jihar Kano. Ya sa ɗan jihar Kano zai ƙara ƙarfin gwiwa fitowa ya zaɓe 20.
Sunusi Siraja Kwankwaso, lakabin Kotun Koli daga Kese Alasan Barka, babban mashawarci na musamman ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan harkokin siyasa. Tun da fari dai da yake baje kolin makasudin ziyarar tasu, shugaban ƙungiyar Alhaji Sani Salisu sai da ya yi wani waiwaye da Bahaushe kan cewa adon tafiya.
Wannan ƙungiya bayan harkatuwa muna ta ƙoƙarin cewa da yardar Allah mun haɗa kai da ku ta yadda za a zo a taimaka ta yardar Allah, wanda muna tunanin cewa alfarma Annabi da Alƙur'ani, muna tunanin haɗa mutum miliyan 1 magidanci ɗan Kwankwasiya ko ta to akwai wani tsari da muke so za mu yi alfarma Annabi da Alƙur'ani kafin 12 rana wannan ƙura ta shiga akwati da yardar Allah. Sauran duk abin da zai to cikin wannan tsare-tsare muke, akwai tsare-tsare muke ne tarurrukan za mu ba da orientation, kuma taron za mu kafa coordinators da kuma muka babu yadda za a yi, dole sai mun tunkare ku ta yadda za a zo a ba mu shawarwari, a haɗa mu kuma da hukumar da ya kamata a hukuma a abin da yardar Allah za mu gabatar da wannan abu banda wancan tsari, tunda mun ga misali abin da ya shafi tuwa abu ne wanda sai lokaci, amma irin wannan orientation da ayyuka da ake yi kuma aka kasance mu shugabanni na jam'iyya muna tarika muna ganin abubuwan da
Alhaji Sani Salisu kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasa ne Towa Kwamiti. Ita kuwa Hajiya Rikayya mai ilabin ilabin dala faɗi take na daga cikin taimakon da za su yi wa gwamnatin tasu shine ƙara haskawa al'umma aikace-aikacen da take gudanarwa, domin kuma baiwa gwamnan dama a kakar sauya ludayi a dawo idan ta kewayo.
Ƙara gode mai girma gwamna sakamakon irin yadda yake aikinsa na taimakon al'umma. Ba abin da za mu ce da shi sai dai godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan shekara 60 Da ka tsinci kanka a cikinta, mai girma gwamna, Allah ya sa albarka, Allah ya sa a rabu da hajiya lafiya.
Ina ganin shekaru 62 da gwamnan ya yi ya amfanar da al'ummar jihar Kano kenan a tsawon wannan shekaru.
Alhamdulillahi, an amfana. Gaskiya ba abin da za mu ce sai godiya. Ai mai girma gwamna ba wai tun yanzu ya fa aka fara amfana da shi ba. Tun yana kwamishina, tun yana tare da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda suke tare da shi suna amfanar sa, kuma yana da kyakkyawan mu'amala da su, saboda su da kansu suke ba da labari sun yi zama da shi, sun san wane ne shi, yadda yake son mutane, yadda yake mu'amala sa mai kyau, yadda yake kishin talakawa tun ma kafin ya zama gwamna. To kuma yanzu da ya zama gwamna, komai ya dawo a hannunsa, kaga ba abin da za mu ƙara cewa sai dai godiya, saboda abin da yake so yayin kuma gashi yana aikatawa a cikin garin Kano, ayyuka na gari.
Hajiya Rukayya mai ilabin ilabin dala guda cikin matan Kwankwasiya da ke da'awar tsarin nasu tafiya ce sannu-sannu kwana nesa. Nesan da a Kumbotso a iya cewa ta matso kusa, to gaciya da wadda ke bulla ta bakin mashawarciya ta musamman ga shugaban karamar hukumar kan harkokin al'amuran mata da bunƙasa rayuwar ƙananan yara, Honorable SSA Hajiya Rahanatu Iliyasu.
Ciyaman ɗina na ƙaramar hukumar Kumbotso, Abdullahi Gali Basab, hakika ka cika gwarzo yanda ka tara 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso mazaɓa 11 'yan midiya, wanda ka tallafa musu da kuɗaɗe wanda za su ci gaba da ɗaga darajar ƙaramar hukumar Kumbotso. Tunda aka fara ƙaramar hukumar Kumbotso ba mu ga jajirtacce na matasa irin ka ba. Idan mutane suka shigo ofis sun zauna ba sa shiga da fita, amma kai da yake aikin ne ka zo yi, an ce in ba kai ba ni guri sunan ƙaramar hukumar Kumbotso, ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso jagora na, ba abin da zan ce maka sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi.
Aka ce fa har zuwa wani lokaci iya 'yan midiya kawai ya tallafawa, akwai sauran ɓangarori cikin al'umma da har yanzu bai kai gare su.
Ai alhamdulillahi, abubuwan da yake yi Alhaji Abdullahi Gali Basab a ƙaramar hukumar Kumbotso, 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso hakika su za su faɗi abin da yake yi. Kuma ni abin da yake bani sha'awa kuma yake ƙara sa jinjina a gare shi, yanda bai da kowa, duk wanda izo ba ruwansa da ɗan jam'iyya ne, shi ƙaramar hukumar Kumbotso ya zo ya yi aiki.
Honorable SSA Hajiya Rahanatu Iliyasu Kumbotso kenan. Shi kuwa Jamilu Nasidi, shugaban ƙungiyar A to Z Kwankwasiya, gwamnan na Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo yana tayawa murnar cikar shekarunsa 62 a duniya.
Taya mai girma gwamna murnar birthday ɗinsa da ya yi na cika shekara 62 masu albarka. Allah ya ƙaro wasu shekarun masu albarka, kuma Allah ya ƙara lafiya, ya baiwa Madugu lafiya da shugabancin Najeriya gaba ɗaya. A ƙarƙashin wannan ƙungiya ta A to Z Kwankwasiya, mune wa mai girma gwamna fatan alheri da wayannan gwalagwalan shekaru masu albarka. Allah ya taya riƙo, ya sa a gama lafiya.
Ina ganin wannan shekaru da shi mai girma gwamnan ya kwashe a duniya sun yi wa al'ummar jihar Kano amfani.
Sosai kuwa, Abba gida gida, kowane gida akwai shi. Duk abin da gwamnati take ciki kowa ya sani, a buɗe ake yin sa, kuma ba wanda bai amfana ba sai ɗaiɗai, amma alhamdulillah kowa yana amfana daidai gwargwado. Ga ayyuka nan ko ina ana yin su baja-baja, kuma muna fatan Allah yadda ya ɗauko lafiya haka zai gama lafiya ya shekara 8.
Kamar wani ayyuka za ku iya cewa zuwa wani lokaci shi gwamnan ya yi wa al'umma?
Ayyuka da yawa. Yanzu in ka duba ilimi wanda aka kawo yanzu, harkar ilimi ya fara, shi ma wanda ya canji a harkar reka, harkar ruwa, shi ma ya ɗora. Sannan ga gada ana yi, ga jari ana bayarwa duk kusan ƙarshen wata ana ba da jari ga ƙananan mata da matasa. Kaga alhamdulillah, sai dai mu yi wa Allah godiya.
Jamilu Nasidi kenan, shugaban ƙungiyar A to Z Kwankwasiya a jihar Kano. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashin al'amuran yau da kullum Lirwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro, har ma da Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa. Salisu Bala Gyaranya ya ɗauki sautin shirin a na'ura, Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.
Abba zai gada dan Kano ta ƙara hasuka.
Ta sama da ƙasa za a yi su babu raina.
Kwamishin.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwana Ahmad, ya ce a bayyana wa jama'ar Kano gwamnatin Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta bujiro da shimfiɗa-shimfiɗan gina manyan hanyoyi da ƙanana da gyara waɗanda suka lalace da jibga-jibga gadojin sama da na ƙasa da gyaran ma'aikatu, hukumomi, makarantu, asibitoci, kotuna da gyaran motoci da canja fitilar zamani da sauransu sama da guda 112. Akwai tsaffin ayyuka irin na jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har ma da na irin Shekaru da na Ganduje, da sabbin ayyukan halittaccen gwamna Alhaji Abba Gida Gida. Tuni wasu ayyukan an kammala, ana ci gaba da wasu ayyukan. Injiniya Marwan yana kira da babban murya ga al'ummar jihar Kano da baƙi. Gwamnati na kashe maƙudan kuɗi na sake fasalin tasawirar Kano yadda Kanan za ta yi daidai da sauran birane na duniya. Jama'a a guji lalata kayan gwamnati da kaucewa cirar wayoyi da zara rodika. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba, har ma da sauran in jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari wajen kare kayayyakin gwamnati don dafawa ƙoƙarin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Sanarwa da kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano na sanar da ayyuka sama da guda 112 da ake yi daga Injiniya Marwan Ahmad.
An yi ƙoƙari ba kashe kuɗi a